Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, ina so zan yi amfani da wannan dama dan mana tambihi dangane da abin da ya shafi wata mas'ala da na ga ana ta cece kuce akan ta a media game da mutuwan Papa Roma. So akwai wani rubutu da na ga Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami yayi a shafinsa, wanda ya saka wani bidiyo na shi wato ainihin Papa Roma yana jawabi game da kisan gilla da ake wa musulmi a yankin Gaza. Sai na ga Professor Isa Ali Pantami ya amfani da wannan dama ya yi ta'aziyya ga shi Papa Roma da lokacin Kiristocin duniya dangane da wannan rashi da aka yi. So na farko, shin ya matsayin abin da ya shafi hukuncin wanda ba musulmi ba in ya mutu kamar shi ta'aziyya, shin wannan yana halatta ko baya halatta? So muna buƙatar mu san hukuncin wannan a musulunci, kamar yadda mai ahalar ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi fihi. Baya halatta mutum ya aikata wani aiki har sai ya san wato ainihin hukuncin Allah a kansa. Da farko dai, shi abin da ya shafi ta'aziyya na wanda ba musulmi ba yana halatta. Akwai abubuwa da dama da musulunci ya ba mu dama mu yi wanda ya halatta mu'amala da su, akwai abubuwan da kuma ya hane mu, saboda mu addinin mu yana da ka'ida kuma yana da dokoki kuma yana da yana faɗa cikin Qur'ani ya raba Kiristoci ko mu ce wa'inda ba musulmi ba gida biyu. Yace la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah ce ban hane ku ba ga wa'inda ba su yaƙe ku ba, ba su fitar da ku da gidajen ku ba, kun zauna lafiya da su, sun zauna lafiya da ku. Allah ce ku musu adalci, ku kyautata musu, ku yi mu'amala da su mai kyau. Yace inna ma yanhakumullahu anil ladzina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum. Allah ce an tawallahum. Allah ce lalle na hane ku yin mu'amala da mutanen da ya zamanto cewa sun yaƙe ku, sun fitar da ku da gidajen ku, to wayannan na hane ku ku yi mu'amala da su. So idan ka duba fatoyin malamai dangane da halaccin ta'aziyya akwai dalilai. Bari mu ɗauka Imam Nawawi ya yi jawabin kan cewa ya halatta idan wanda ba musulmi ba ya mutu ku yi musu ta'aziyya, ku faɗi cewa Allah ya musanya musu da abin da yake alkhairi. Na biyu, Ibn Baz shi ma ya ce idan akwai maslahar da zai sa mutum ya yi haka, ba wanda zai jawo ƙauna da kuma kwaɗayin su shiga addininka ta hanyar irin wannan mu'amalar, ya ce babu laifi haka. Hakanan kuma har sukan kafa hujja, in ka duba cikin Almuguni ta Ibn Qudama, shi ma ya tattauna wannan matsala a ciki, a inda a wani sashe na jawabai aka ce ya halatta da yin ta'aziyya ga wanda ba musulmi ba a sadda da wanda nashi wato wani nasa ya mutu. Abu na gaba kuma, idan muka duba wasu hadisai da suke kafa hujja da shi, kamar irin hadisin Anas kan cewa wani Bayahudi ya kasance yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, sai ya rashin lafiya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce shi a daidai lokacin da yake cikin yanayi na rashin lafiya, wanda a rashin lafiya ya cika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ziyarce shi a cikin wannan yanayi, mahaifinsa na tare da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce la ilaha illallah. Sai ya kalli annabi, sai ya kalli babansa, sai babansa ya ce ka yi wa annabi Muhammad biyayya. Shikenan sai wannan Bayahudi sai ya karɓi wannan kalma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito daga gidan yana cewa alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar. Ina gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya cece shi daga shiga wuta. To kaga a nan ya nuna idan wanda ba musulmi ba bai da lafiya, ya halatta a kai mai ziyara, ya halatta a taimake shi idan ana zaune lafiya da su, ba sa zagin addinin, ba sa zagin annabin mu, ba sa tozarta littafin mu, ana zaune lafiya da su. Ya halatta ma har zakka a ba su, kamar yadda Allah ce inna masadaqatu lil fuqara'i. Akwai wanda ya halatta a ba su zakka, ya halatta a taimake su kan wani abubuwa na jin kai, duka wannan ya halatta a musulunci. To wa'innan ɓangarorin abin da ya halatta mu yi da su kenan. Kamar akwai kuma jawabai da ya nuna hatta maƙwabtaka mutane uku, akwai wanda yake da haƙƙi biyu a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi uku a kanka, akwai wanda yake da haƙƙi ɗaya a kanka. Idan kana maƙwabtaka da mutane, wanda yake da haƙƙi biyu a kanka shine musulmi.
Ɗan uwanka musulmi yana da haƙƙin musulunci, kuma maƙwabcinka yana kuma da haƙƙin maƙwabtaka. Akwai wanda yake ɗan uwanka ne na jini, akwai wanda bayan ɗan uwanka ne na jini, maƙwabcinka ne, sannan musulmi ne. Kaga yana da haƙƙi uku a kanka: haƙƙi na maƙwabtaka, haƙƙi na zumunci, sannan haƙƙi na musulunci. Akwai kuma wanda yake haƙƙi ɗaya ne a kanka yake da shi a kanka, shine kafirin da yake maƙwabtaka da kai. To ya wajaba ka zamanto ka mishi mu'amala mai kyau ta yadda ba za ka cutar da shi ba, ba zai cutar da kai ba. Shi ma wannan haƙƙi da yake da shi a kanka, haƙƙin kawai maƙwabtaka. To idan muka duba nan, duk babi ne ya halatta mai kasuwanci da su, ya halatta in sun nemi taimakon musu. Duk wa'innan abubuwa suna daga cikin mu'amalan da Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta ba tsakaninmu da wa'inda ba musulmi ba. Sai dai abin da yake haramta shine haramcin zuwa ka ce ka raka gawa, ka je jana'izar su, ko ka sa shi wanda ba musulmin ba a kabari, ka kuma yi mishi addu'an cewa Allah ya ji kansa. Duk wannan baya halatta a musulunci, domin Allah ya kawo aya da yake nuna haramcin wato ainihin yin neman gafara ga wanda ba musulmi ba. Amma dai ya halatta, dalili da yake kawo cewa ya halatta kai musu ta'aziyya, Sayyidina Ali mahaifinsa ya rasu, Abu Talib ba musulmi ne, Annabi kuma ya ba da halaccin ya je ya rufe gawansa saboda kasantuwan kusancin Sayyidina Ali da mahaifinsa. So duk da kasantuwan malamai sun tattauna kan cewa baya halatta in dai ba wai an rasa wanda za su binne ba ne, sannan kai a matsayinka na musulmi, to ya kamata ƴan uwansa kafirai su wato ainihin yi masa jana'iza. To saboda haka wa'ina abubuwan da mutane suke tattauna akai, Ibn Shayba ma ya kawo hadisi wanda ya kawo jawabi game da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama hakan gayyace shi, Abu Darda yakan ziyarci wato ainihin wa'inda ba musulmi ba, ya taɓa ziyartar wani makwabcinsa wanda ba musulmi ba a sadda bai da lafiya. Duk wannan dalili ne da yake nuna cewa maslaha yakan sa a musu ta'aziyya idan ana zaune lafiya da su. Amma wa'inda suke yakan ku, Allah ya ce to ban yarda ku yi mu'amala da su mu'amala wacce zai zamanto kuna nuna musu soyayya ba. To saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu san ƙa'idoji na addini da abin da ya halatta mu yi da su da abin da bai halatta ba. Daga cikin abin da bai halatta ba akwai yi musu gaisuwa na bukukuwansu na kafirci, kamar bukukuwa na Christmas, New Year. To wannan shi baya cikin abin da ya halatta. Amma abin da ba wannan ba, to yakan halatta mu taimake su, mai mu'amala da su mai kyau, mu faɗa musu kalma mai daɗi da sauran abubuwa makamancin wannan. Duka yana daga matuƙar muhimmanci mu kiyaye wa addinin musulunci. Addini ne mai sauƙi. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim. Allah ya ce ban sanya muku kunci a addini ba. Kuma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi yake cewa wannan addini akwai sauƙi, duk wanda ya tsananta to tsananin zai kasance a kansa ne, ma'ana tsananin zai kare a kansa ne. To saboda haka Annabi ya ce bashiru wala tunfiru, ku dinga kwadaitarwa a zo a shiga addini, kar ku dinga korewa. To abin da dai musulunci ya sa jallaye to shine ba a yarda kowace irin abu dan ka yadda kafiri ya yarda da kai ka yi shi ba, kamar taya su murna ranar Kirsimeti. Amma abin da ba wannan ba, in an musu rasuwa ko mutum bai da lafiya ka je kai mai ziyara ya halatta. In an musu rasuwa ka musu ta'aziyya cewa Allah ya sassauta muku wannan musiba, Allah ya mayar da alheri, muna muku jaje, shikenan wannan ya wadata. Amma ba a so ka ƙara wani abin da yake sama da haka. Kalmomi masu daɗi sun halatta, amma bai halatta ka nema musu wato ainihin gafara. Daɗin ƙarawa kuma abu na ƙarshe, ya nuna cewa shugaban Kiristoci na duniya baya goyon bayan genocide da ake a yankunan nan da ake kashe bayan Allah a yankin nan na wato ainihin Falastinu. Saboda haka wannan ya zama dalili da yake nuna mana cewa wasu kiristocin da suke goyon baya to ba su san me kiristancin ba ne, ba kuma san me kuma duniya take tafiya ko take ciki ba, yasa suke goyon bayan abin da makiya Allah suke wa al'ummar musulmi. To amma shi gashi ya nuna cewa bai goyi baya ba, kuma ya nuna wannan abin mutanen da ake kashewa ba 'yan ta'adda ba ne. So muna fata Allah ta'ala ya ba mu daman gyarawa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya shiryar da mu, ya kuma ƙara nuna mana gaskiya, ya ba mu daman binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu daman guje mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.